أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع منهجه وسلك طريقه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، أن الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya kawo mu wannan rana, rana wanda ta yi daidai da 8 da 9 ga watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1439, wanda ta yi daidai da 31 ga watan tara ta 30, to 30 ga watan tara ta miladiya 2017. A wannan babban masallaci mai albarka na kamfanin Buloko wanda muke karatun Muwatta Malik na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A yau za mu tashi babu tarkil wudu'i mimma massathu nar. Wannan babi zai karantar da mu watan rashin yin alula ga wanda ya ci abin da wuta ta ƙona shi. Bi ma'ana duk wanda ya ci wani abu wanda wuta ta sana'anta shi, watan wannan ba a buƙatar shi ya canza alola. Watan duk abin da aka wuta ta ƙona shi, in ka ci shi baya warware alola. Allah duk da bari mu shiga ciki, akwai maganganun malama sahabbai, milladin sahaba, akwai fahimta iri-iri na bayin Allah. To Allah, menene ga Imamu Malik ma hadal jamal ma warra'a na Imamu Malik da yasa ya kulla mana wannan babi? Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya so ya koma da mu tarihin al'umma wanda suka gabata, domin al'umman zamanin jahiliya sun kasance ya suke yi, sun kasance su ba su cika kulawa da tsafta ba, su ba su cika kulawa da tsafta ba. In kana neman ɗan wuju-wuju, ɗan da kanka, ɗan menene, duk zaka iya samu a cikin su. Kenan su tsafta ba wani matsala ba ya dame su ba ne. Sai aka ɗabi'a nasu sai ya wajabta musu duk abin da suka ci sai sun wanke jikinsu kaman alola. Wani ƙaulin ma malamai suka ce alola suke yi. Allah to da Allah ya kawo addinin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi, sai ya zama na addini ne garib jiddan. Ba a taɓa samun addini a tarihin sama da ƙasa wanda yake kulawa da tsafta kaman addinin musulunci ba. Yanzu inda za ka ga bature kal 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 duk yanda yake a gaban ka, sai ya tsaya, sai ya tsiyar fitsari tsir, fitsarin nan raguwar shi da zuba a jikin shi, sai ya bayar, sai ya ƙara gaba. Kaga jikin shi ga tsafta, rigan shi da tsafta, amma jikin shi gaba ɗaya ya zo ya zama najasa. Sannan in ya kashi sai ya ce bari ya toilet paper, yana tashi sai ka ji shi yana ɗoyi in ya zo kusa da kai in baka yi a hankali ba. Amma dubi addinin musulunci, tun daga ina aka fara? Tun daga zuciya. Algaftu malam, wasu ya baka fatahir, aka ce masa sayyidina Rasulullah, aka ce an tsarkake zuciyan shi, an yi kaza, an komi sai da aka tsaftace shi. Bal tsafta sai da ya zama na annizafa minal iman, sai da addini ya mai da shi wani juzu'i ne na imani. Kaga tsafta kenan. Sannan bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mai da makai ba wai ga tsaftan jiki ba wanda ya zama wajibi in za ka yi sallah sai an samu tsaftan jiki, tsaftan tufafi, tsaftan inda za ka zauna, dole sai an samu wa'innan. Idan aka rasa wannan, ibadan ba zai yiwu ba. Kaga addinin mai tsafta kenan. Allah nan bai kai ba ma, ya mace duniya ba ta san cewa jinin haiza najasa ba ne sai bayan zuwan musulunci da sama da shekara 1000, sannan likitoci suka gane ashe akwai najasa a cikin shi. Shi ko tuni Alqur'ani ya gaya mana huwa azan, cuta ne, najasa ne, kazanta ne. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan kenan. Sannan abin ban mamaki, musulunci bai tsaya daga nan ba, har environment, society gaba ɗaya sai da aka tsaftace. Wa tumitul adha an tariq sadaqa. Kaga kawai abin da zai cutar da mutane akan hanya ka kau da shi ka ije shi can, ladan sadaka ake baka. Babu addinin da ya duniya hidima irin wannan.
Ya hidimta ma insaniya da kyau. Kin ba kuma yanzu ka ce a ai yanzu ba zan tsaya sai na ga kashi ko fitsari ko kuma wani kusa ko ƙarfe ba. A'a, misali Allah ya baka gida zaka gina kusa da hanya, ka saki hanya alaga malam, maimakon mutum zai wuce, bar moto ma ta wuce, shi ma ladan sadaka ne duk wanda ya wuce. Yana daga cikin min babi tumitul adha an tariq. Ina fata an fahimta muwassa'a tunaninmu ga shari'ar musulunci. Allah to Allama Imam Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, yayi maganganu da dama akan irin wannan. Yace me yasa to musulunci da ya zo shi ba a ce duk abin da kaci sai ka canza alola ba? Yace saboda kulawa da musulunci da yayi da tsafta, sai ya zamo wannan ya zamo ruhusa ga al'umman musulmi. Ina fatan an fahimta wannan a game da babi kenan. To mu je, malai yake ce mana wa haddathni Yahya an Malik an Zaid ibn al-Aslam عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaito shi daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ruwaito shi ga Zaid ibn Aslam, mun yi tarjaman shi a baya, shi ma ya karɓo daga babban malamin nan Ata ibn Yasar, shi ma ya gabata. Sannan ya karɓo daga babban sahabi Abdullahi ibn Abbas, babban sahabin Annabi Muhammad da muka ta magana a kansa. Shi Abdullahi ibn Abbas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance akala katfa shatin, manzo Allah ya ci karfata ta akuya. In ka sani kaka ga malami irin na yadda ake yi yanzu, da an ganka ka dan sai abu mai daɗi sai ka ce ah, hadda malaman ma Allah. To su malamai an wasu ne su sha wuya alaga mala. A ai duniya Allah ya yi ta ne ga kowa ga komi alaga mala. To manzon Allah gashi ya ci karfata, ban san menene karfata ba, ina ganin wajen kataran kenan ko? To karfata din sallallahu alaihi wa sallam ya ci. Me ya faru? Summa salla wa lam yatawadda, sai muka ga yayi sallah sallallahu alaihi wa sallam bai canza alola ba, daman da alolan shi aka kawo karfata, manzon Allah ya ci karfatan nan, kuma sai muka ga bai canza alola ba, yayi sallah. Kenan cin naman tinkiya in an dafa ta ko an gasa ta ko an tafasa ta baya warware alola. Ina fata an fahimta. To wannan shine karatu safahiyan na hadisi. To mu koma mazmunul hadith. Allah Imamu Malik da Zaid ibn Aslam, wa'annan sahabban da tabi'an dukansu ma'rufun, da Abdullahi ibn Abbas ya ce mana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci karfata ta shata ta akuya, watan kataran akuya wanda aka ko gasa ko aka soya ko kuma aka yi aka tafasa. An kawo mishi yana da alola sai ya ci, muka ga kuma bai canza alolan bai tashi ya sallah. Abu na farko da za mu duba, to yaya wannan riwayan na Imamu Yahya da ya ruwaito mana, shin a ina ne ya faru? Wasu malaman ruwat, malaman hadisi suka ce ya faru ne a ɗakin Duba'atu binta Abdul Muttalib. Ita wannan Duba'a ‘yar wajen ya baffan Annabi Muhammad ne, kenan ‘yar wan mahaifinsa ko ‘yar ƙanin mahaifinsa. Kaga yanda wannan yana nuna mana mai zumunci irin na Sayyidina Rasulullah. Kaga yana a matsayin shi kanwar shi wanda wan mahaifi ko kanin mahaifi ya haife ta, amma ka duba irin matsayin shi, shugaban duniya da lahira, tashi yake ya je har ɗakin ta ya zumunci ya gaida ita. Kaga a nan ne aka bashi wannan karfata. Ina fatan an fahimta. Gashi kuma yayi alola sannan sallallahu alaihi wasallam ya ci. Ashe wannan yana nuna mana kiman zumunci. Ba matsayi ba ne wai din ka zama malami kaza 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 ka ce wai ƴan uwanka sai dai su zo su gaishe ka. A wannan ya zama tatsuniya alaga mala. Duk matsayinka baka kai sayyidina Rasulullahi ba. Na wani an ce ai baka zuwa gaida inna wance ga inna wance inna wance, ya ce ina ai yanzu saboda girman al'amarin nawa ya wuce, ai in ina tafi mala'iku ne ki biye da ni, in ka gani sai ka rusa. Allah to ai duk dan adam mala'iku na biye da shi alaga mala. Bar a nan kawai ka saba ma shari'ar musulunci, domin shi zumunci wajibi ne a yi. Idan kuma baka yi ba, ka bar abin da shari'a ya umarce ka da shi. Sadar da zumunci, a Buhari ma cewa manzo Allah ke la yadkhulul jannata qati'un, duk me yanke zumuncin shi baya shiga aljanna. To kaga ashe dole ne zumunci wajibi ne a shari'a. Yawa Kuma ka ce mana wai saboda wai mala'iku na bin ka sassa Allah, ai ga ina ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ko ba haka ba ne? Sannan kuma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kana tunanin shi kadai ne da mala'iku? Allah gafarta mala. Kuma dan adam ba shine manzo Allah ya ce idan mutum ya fita ma zai je makaranta don fahimtar addinin Allah shi kadai, manzo Allah yake cewa innal mala'ikata la tadha ajnihatiha ala talibil ilmi ridan lima yasna. Idan mutum ya fita ya ce zai je makaranta domin Allah, domin girman Allah, ya fahimci addini ne ko ya fahimci ilimin rayuwa ne wanda zai zo ya taimaki addini, ya taimaki kanshi da ƴan uwan shi, manzo Allah ya ce Allah yana saukar da mala'iku suna ma mutumin nan rumfa saboda yarda da Allah, saboda yarda da Allah, da yardan da Allah yayi da aikinsa. Kaga kai in kana tunanin wancan, to ga wanda kuma ake ma rumfa yaya? To ya kamata mu sani girman malami ko kirkiran wani matsayi ko menene, ko ka ce ka zama kai ne yau shugaban ƙasa ko ka zama menene, bai hana ka ziyarci mazumuncinka. Hana zumunci wannan mummunan abu ne, mummunan abu ne a musulunci. Ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi, dubi Ummu Sulaim, mahaifiyan Anas bin Malik, Allah ya kara mata yarda, zuwa ta yi kowa na kawo ma manzon Allah kyauta, ita ba ta rasa abin da za ta yi, ta ce ya Rasulullahi, hadha unaisun uhudihi lak, wannan shi ba ni da komi, ban mallaki komi ba sai wannan Anas din da na haifa, ya Rasulullahi na baka shi. Manzon Allah ya karɓa ya ce alhamdulillah, na gode. Sai ya ce shekara na 10 ina gidan manzon Allah, bai taba ce min gaggagge me yasa kai kaza ba, ko bai taba ce min dan me ba kai kaza ba. A duniya ka gaya mun, ba Aristotle ba, ba Plato ba, ba Socrates ba, duk wasu falasifa, falasifatul usur gaba ɗaya zo da su, wa ya iya tarbiyya irin wannan? Ka ija yaro a gidanka ko wata 10 ne ka isa ka ce wai ba za ka ce me yasa kai kaza kuma me yasa ba kai kaza ba? Ai ba a taba irin sayyidina Rasulullah. Ina fatan an fahimta. Wata rana sayyidina Rasulullah ya aike shi, shi manzo Allah yana sauri, shi kuma Unaisu abinka da yaro yana fita ko ya ga yara, yawwa Allah ya bani abin nema, ya ta tayi ya ɗauki tsawon lokaci. Manzo Allah ya zo yana sauri, yana zuwa kawai ya ga Anas ya ina ya ma sha'afa ya ma manta. Kaga yanzu kai in kai ne to igiyan gugan ma sai an ninka ta uku, dan in kai mishi guda ɗaya kila sai ya rasa inda yake. Shi sallallahu alaihi wasallam da ya zunci Unaisu me ya same ka, sai da ya ga Anas ya kama rawar jiki sai ya kama murmushi yana shafa kanshi. Anas da ya ga haka sai ya danna a guje saboda kunyan gidan sayyidina Rasulullah. Kaga haƙuri nan jagora. To haka nan in ka zamo malami ko ka zamo uba, dole sai ka yi haƙuri, dole sai ka yi haƙuri ga wanda kake jagoranci. Ina fatan an fahimta. To wannan yana daga cikin abin da muke fa'idanta da karanta hadisin Annabi Muhammad. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mishi wannan girmama bako, sai ta ɗauki wannan abu ta bashi. Gashi yana da alola, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci, amma kuma ba mu ga ya canza alolan bai ya sallah. Allah wannan kenan. To mu koma a sahihain. Yaya Imam Bukhari? Imam Bukhari shi kuma ruwayan shi ya ce a'a, ai yayi haka ne a ɗakin Ummul Mu'minin Maimuna, kenan ɗakin matansa, a nan ne aka dafa wannan da gwargwajiya aka yi ta, sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan karfata. Kenan kaga wannan yana nuna maka a'a, malami ma in ya samu yalwa, a'a ya yalwata ma iyalin shi, sannan shi kuma din ya dan samu yin a ɗarin a samun canjin baki. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, wanda ko Ummul Mu'minin Aisha tana cewa wukan wuce kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a tada wuta ba, ba ko murhu ba a tayar ba a gidan sayyidina Rasulullah. Mene dalili? Tace babu, sai dai mu ci dabino mu sha ruwa mu tawakkali da Allah. To amma kaga ran da aka samu kuma fa gashi an samu haddar romo ana cin karfata. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan yana nuna mana yadda ya kamata mu gudanar da rayuwa. Ina fatan an fahimta. Allah to wannan riwayan ya tarar da abubuwa da yawa inda ya shafi shin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a farkon rayuwar shi ne ya kasance yana haka ko a ƙarshen rayuwarsa. Duk da hadisan gaba za su taimaka mana wajen fahimtar wannan. Ina fatan mun fahimta. Mu je hadisi na gaba. Imam Malik ya cewa haddathni an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Bushayr ibn Yasar maula bani Haritha An Suwaid ibn Nu'man annahu akhbarahu annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ama Khaybara hatta idha kanu bis-sahaba wa kana min adna Khaybar نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى العصر ثم دعا بالأزواج فلم يؤتى إلا بالسويق فأمر به فسري فأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكلنا ثم قام إلى المغرب فتمضمض ومضمضنا ثم صلى ولم يتوضأ صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaice shi ga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga babban malamin nan Yahya bin Sa'id al-Ansari, babban tabi'i wanda mun ruwaito mun rubuto tarihin shi shi ma da yawa. Shi kuma ya karɓo daga Bushair ibn Yasarin, shi kuma Bushair din maula bawa ne na daga Banu Harisa. Shi kuma ya karɓa a wajen wane? Suwaid ibn Nu'man. Shi kuma ya ce akhbara annahu, shi wane kenan Suwaid din ya ce Nu'man, shi Suwaid ibn Nu'man ya ce shi wannan Yasar ibn Harisa ya bashi labari annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya fita daga tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ama Khaybara, watan a shekaran da aka yi yaƙin Khaybar, hatta idza kanu bis sahaba'i, fa inda suka zo wani waje ana kiran shi Sahaba, wa hiya min adna Khaybar, tana kusa da garin Khaybar ne. Nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai muka ga manzon Allah ya sauka a wannan wajen. Fa salla al-asra, manzon Allah sai ya salla al-asr, thumma da'a bil azwad, sai ya kira a kawo mishi wannan azwad din, falam yu'ta illa bis sawiq. Azwad jam'i ne na zad. Zad shine guzuri wanda abincin da matafiyi ke ɗauka yaƙin da zai tafiya. Guda ɗaya zad, idan yana da yawa sai ya zamo mene? Azwad, jam'i kenan, ya zamo an yi mishi jam'u takfir. Ana ina fata an fahimta. To kenan Alqur'ani da ya ce mata wata, ya ce mana wata zawwadu fa inna khayrat zadi taqwa, majaz ne wancan. Kenan an maida taqwa kaman wani kaya ne da zaka yi guzuri ka goya a bayan ka dan ka tafi, an tariqil majaz. Ina fatan an fahimta. Amma asalin zad shine abin da matafiyi, kayan abinci da matafiyi zai kulla a dabban shi ko a jakan shi domin yayi amfani da shi yaƙin tafiya. Amma can Alqur'ani da ya wannan ta'biri ne majazi. Ina fatan an fahimta. An yi tashkhisin watan abin da ya kasance ma'anawi ko mujarrad, an wayar da shi fi suratul his. Ina fatan an fahimta. Duk da dai ba majal din shi ba ne sosai, amma dai falam yu'ta illa bisawiq, ba a zo ma sayyidina Rasulullahi ba sai da mene? As-sawiq, watan gari na da yake a kawo, aka bincika sai ba a samu ba sai mene? Sai garin alkama, gari na alkama. Fa amara bihi, sai ya ce to a zo min da shi tunda shi ya samu. Fa surriya, sai aka zuba mishi ruwa, aka dan zuba mishi ruwa, aka yi mardubarbaru. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ci wannan abin. Wa akalna, sahabin ya ce mu ma muka ci. Falam thumma qama, bayan an gama cin, thumma qama ila al-maghrib, sai manzo Allah ya tashi domin sallan magriba. Fatamadmada wa tamadmadna, ya sai muka ga bai yi komi ba, sai muka ga ya kuskura bakin shi, mu ma sai muka yi. Thumma salla, sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya salla, wa lam yatawadda, bai canza alola ba. Ashe wannan ya nuna mana in an ci wannan shi ma ba a canza alola. To mu koma mu ga yaya hadisin yake. Imamu Yahya ya ruwaito shi ga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito daga babban malamin nan Yahya bin Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karɓo daga Bushair bin Yasar. Shi Bushair bin Yasar min haythu sina'atul lugha an karanta sunan shi kala kala. An karanta ko ka ce Bashir ko Bushair. Idan ka ce Bushair ala wazn tasghir, in ka ce Bashir ismi ne mai zaman kanshi, duka an karanta da shi. Yana shi kuma ya kasance maulan Harisa ne an Suwaid, shi kuma daga menene? Aswad, Suwaidun. Ina fatan an fahimta. Larabawa suna yi a ce mishi abyad, sai shi ma a yi mishi tasgiri, Aswad, Suwaid.
Amma menene yake sa ana tasgiri? Galiban ana yin shi ne a ra'ayin Kufawa litta'zim, dan girmamawa. Amma a ra'ayin Busrawa ko a'a, ana yin tasgiri ne lil ihtiqar, dan walakantar da abu. Amma wannan ra'ayin su marjuh, ra'ayin Kufawa ya fi kyau ana. Ina fatan mun fahimta. A shi kuma ya karɓo daga mai Nu'man, shi Suwaid bin Nu'man ya ce annahu akhbarahu, watan shi wancan ya Bushair bin Yasar ya bashi labari, ya ce annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ama Khaybara, ya fita shi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a shekaran da aka yi gazwatu Khaybar. La to gazwatu Khaybar a wani shekara aka yi? An yi ta shekara na 7 bayan hijira. Shekara na 7 bayan an yi hijira. To a ina ne Khaybar take? Khaybar tana nan a tsakanin garin Makka da Madina. A ƙa'idan malaman da burdi 8 ke tsakaninsu, wasu suka ce 9. To me ake nufi da Khaybar ɗin kanshi? Khaybar shine wani birni mai yawan ‘'ya'yan itatuwa da gonaki da yawa, kuma mazauni ne na Yahudawa. Allah, to ya aka yi aka sa mishi Khaybar ɗin? Malamai suka ce asalin abin da yasa aka sa mishi Khaybar, akwai wasu mutane daga cikin Amalika, wato mutane masu girma da daraja. Sai ya zamana an sama suna da kakanninsu irin tarihin tala-tala ɗin nan. Sai aka sa masu ɗaya daga cikinsu sunan shi Khaybar, mutum ne mai alkhairi. Sai aka ga duk ita ma wannan garin ta cika da alkhairi, sai aka ɗauki sunan shi sai aka sa mata, aka ce sunanta Khaybar. Sannan sai aka duba ita ma garin Madina gari ne na zaman na mutane na ƙwarai da shauransu. Sai aka duba a cikin ƴaƴan mutumin, aka duba yana da ɗa sunan shi Yasriba, sai aka ɗauko sai aka sa mata. Shi yasa Alƙur'ani da yazo sai ya ambace ta da wannan, ya ahla Yasriba la muqama lakum al-yawm, a cikin suratul Ahzab. Ina fatan an bayyanta, kaji wannan kenan. Allah, to me yasa min haythu lugha, me yasa aka ce ama Khaybara wal am mudaf wa Khaybar mudaf ilay? Limaza ma'ashar an-nuha? Anan sai mu duba mu ga kalman Khaybar me yasa aka mudafun ilayhi ne, amma me yasa ya zamo bil fatha? Saboda alam ne. Menene to illan shi? Al'alamiyya ma'a ta'anif, lafzuhu muzakkar amma ma'anahu mu'annas. Lafzin namiji ne amma ma'anan shi madinatu Khaybar, Madina gari. Kaga kalmar Madina din ai mace ce ko? To wannan a dalilin da yasa aka ce ama Khaybara kenan. Ina fatan an fahimta. Hatta ila kanu bis sahaba, shi sahaba ɗin nan a riwayar Imam Bukhari Allah ya kara masa yarda, ya ce hiya adna, ya ruwaito wannan adna, hiya adna wata min al-Madina, amma ya ce wannan idraj ne na Sa'id al-Ansari. Yace Sa'id al-Ansari ne ya shigar da wannan magana, ba shi aslan wanda ya ruwaito ba ne. Akwai wani nau'i in muka zo ilmul hadith za mu karanta shi, ana ce mun hadisi mudraji, wanda zaka ga wanda ya ruwaito ba shine wanda ya ruwaita a wajen shi, shine ya zo da wani ma'ana sai ya shigar da shi a cikin abin. Shi a wajen Imam Bukhari in ka koma sahih nashi, shi ya ce wannan idraj ne na Sa'id al-Ansari, shi ya kawo wannan. Yace to wajen yana kusa da garin Khaybar ne. Yace wahiya min adna Khaybara, tana kusa da wajen. Sai me ya faru? Nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya sauka a wajen. Fa salla al-asra. Wannan fa'un a nan tadullu ala a shin kana ganin tadullu ala tartib, tartib ma tartib ne kamar yadda nuha suka tafi akai, daga kaza yana sauka kawai sai ya sallan, ko al'a tadullu wannan za mu koma min babi madrasatul Kufa ne, watan at-tanawu. Wannan fa'un a nan bi ma'ana summa, saboda ba zai yi daga zuwan shi kawai sai kama sallah ba. Alaga su mala ya dan huta akai wannan mai alola ya canza, wannan ya canza, daga nan kuma fa sallal asra, ai thumma sallal asra. Ina fatan an fahimta. A wannan a Alqur'ani ya zo, mun karanta shi a babu huruful aqfi ko wannan a Alqur'ani ma ya zo. Faja'alahu gusa'an ahwa. Kana ganin daga yin abin ne faja'alahu gusa'an ahwa? A'a, akwai marahil. Sannan fa a wannan ayan thumma ja'alahu gusa'an ahwa. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da yafi inganci. Thumma ja'a bil azwaj.
Manzo Allah sannan sai ya kira a kawo duk wanda yake da guzuri ya zo da shi. Falam yu'ta illa bisawiq, ba a zo ba sai da gari. Sawiq, Larabawa har a yanzu duk inda suke, Balarabe in ka kai shi inda ba zai ci maka ɗan garin alkama da ɗan abin nan ba, to za ka yi mishi azaban da ko me za ka ba shi. In nama za ka ba shi, zai ce maka akwai khubz, watan waɗannan gari ne na alkama wanda suke yi, shine za ka ji ana cewa suna yin biredi da shi. Ba biredi ba ne, wani abu ne kamar biredi, muna ce mishi aish. Saboda tsaban amfani da shi sai suka kira shi da kalmar rayuwa ma, aish gaba ɗaya. In ka ci shi za ka rayu. Ina ba ta an fahimta. To sun samo asali ne, sayyidina Rasulullahi ma sai ya samu wannan garin. Da ya samu wannan garin, me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam fa amara bihi, sai ya umurni to a zo da wannan. Komi ya kare sai wannan garin, ya ce to a zo da shi, saboda an shiga wani yanayi. Fa surriya, me surriya a nan? Subba alaihi alma, sai aka zuba ruwa a cikin wannan garin. Kaga kenan za a dan juya shi ayi wani abu wanda za a dan samu a dan taba. Ina fatan an fahimta. Sai aka yi wannan, wanda zai dan ɗiba garin ya ɗiba ga ruwa, kaga sai a dan hada a dan rage. In kuma wanda zai bari sai an juɗa shi ne, sai a yi wannan. Allah, wannan al'adan Larabawa. To mu ba a Hausawa, mu ma muna da shi. Eh, kakka manta da kanka, mu ma muna da shi. Alaga mala Bahaushe da idan zai tafiya irin wannan, abin da yake mai da shi irin wannan shine fura. Alaga mala furan nan da kake gani, sai ya shanya shi, in ya shanya shi ya bushe, sai ya sanya shi, sai ya ijiye shi. Ko ba komi, in dai da ruwa a tare da shi, sai ya daɗe yana tafiya. Kaga mu ma irin namu abu ne mai kyau. Alaga mala idan ya wani lokaci in ya gaji sai ya ɗibe shi ya hambaɗa, yana hambaɗawa yana ɗan tafiya. Daman gashi ya ɗan ji kayan yaji can, kawai sai ka ji ya danna ruwa, yana danna ruwa sai ya getsa, sai tafiya ta ƙara ƙarfi. Wani lokaci kuma a'a, in ya ɗibe shi yana da inda ya samu ɗan nono ɗan menene, sai kaga ya zuba shi, sai ya ɗan juya shi, sai ya marji barbaru, sai ka gani. Kaga shi ma abu ne mai kyau. To Allah, domin me yasa Arabi, Ibn Arabi ya faɗi wani magana, yace ai shi wannan sawiq ɗin uddatun ne lil musafir, sannan aunatun lil ajlan, sannan aunun lil marid. Yace shi tattali ne ga matafiyi, saboda matafiyi baya buƙatan abinci mai nauyi, kawai yana buƙatan wanda zai dan taba ne, saboda kada ya rinka fita yana tsugunawa. Kaga fura riƙe ciki yake da shi, bai da wannan. Sannan me mutum wanda yake gaggawa, in ka zo gida kana gaggawa, in dai kana dan ija fura, malam, ko ta taso ma cikin dare, sai ga ana da inda za a dan kashe wuta. Ina ba ta an fahimta. Sannan mara lafiya, ka lura a al'adarmu, idan rashin lafiya zai ga an ce a dan bashi kunu ko mai abu mai kunu kunu, inda fura nan aka dan ji barbaru, sai ga yana karɓan shi. Kaga mu ma ta fita ana a mu ma namu yana da asali. Alaga malam. To a yanzu da Bahaushe kuma ya ɗauko wani al'adan fa, mene abu ne wanda ya daidai da wannan? Allah, Indomi. Alaga malam. Yanzu in kana da Indomi a gidanka, alaga malam, ka ɗan ijiye shi da kai wannan, wani lokaci in wuta ya wuta, da ruwa kawai zaka ɗan ruwan tafashe kawai zaka zuba mar, kawai sai ruwan na tafasa shi, kai ma kana tafasa shi. Ka gani? Kaga in kana halin wani ma da ruwan sanyi kawai zai haɗa shi, za ga ya ci shi, saboda ai na gaggawa aka yo shi. In ba haka ba, wani kuma a'a, za ka dawo ne kana jin yunwa, kana neman abin da minti 5, minti 10, Indomi zai ishe ka. Alaga su malam. Mara lafiya yana buƙatan abu ne mai taushi a bakin shi wanda zai wannan. Me zai faru? Ba shi Indomi kai kallo, alaga su malam, sai ya kai. Eh, duk da kada wasu su ce yana ma Malam Bala tallabe kila a ina ba ta an bayyanta, amma dai Malam Bala su ma suna taimakawa, domin aka baka da kuɗin ka, kuɗi ba zai tushe maka wannan kafan ba. Ina ba ta an fahimta. To duk irin wannan zaka ya samo shi a shari'a, wanda wani lokaci rashin yawanta bincike ne ba ma gani shi. Fa akala Rasulullahi sallallahu, yace sai manzo Allah ya ci, wa akalna, mu ma muka ci. A riwayan Imam Bukhari fa yace wa akalna wa sharabna, mu manzo Allah ya ci, mu ma muka ci muka sha. Kenan kaga an yi mai da shi kaman kunu, sannan kuma an yi shi a abinci kenan. Ina fatan an fahimta. An ci, an sha, an komi. Sun maƙama ila al-maghrib, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi domin sallar maghrib. Fa tamadmada wa tamadmadna, sai muka ga ya kuskura bakinsa. A to me hikiman kuskura bakin? Wani lokaci a wancan riwayan kaga da muka fito, Kaga bai faɗi kuskura bakin ba, amma akwai ruwayoyin da suka zo wanda ya kuskura bakin. Saboda mene? Roman abin zai tsaya a bakin shi, sai ya shagaltar da kai kana sallah. Sai ka ji mutum yana sallah yana dan tattaɓa haƙoran shi, saboda me? Akwai maiko a cikin shi. To shi yasa manzon Allah ya wannan kuskuren bakin. A wannan kuma me yasa abin da shi kuma ba maiko aka yi haka? Saboda tsaki tsakin shi zai iya tsaya maka a baki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kuskuren baki. Shi yasa ake so ko dabino ka ci, in da hali ka yi ƙoƙari ka ɗan kuskura bakinka, domin kada ya shagaltar da kai kana bautan Allah kuma wani zaƙin abu ko wani abu ya riƙe bakinka. Ina fatan an fahimta. Fa salla wa lam yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah sai ba mu ga ya canza alola ba. Allah, wannan hadisi na gaba da ya gabata da wannan yana kai mu wani irin fahimta. Shin a musulunci yaya abin yake? Akwai saɓani na malamai tun daga sahabbai, domin a sahabbai ya tabbatar hadisin Jabirul Ansari, duka Imam Muslim ya ruwaito su guda uku. Jabirul Ansari cewa yake manzo Allah ya ce mishi alwudu'u lima massathu an-nar, alwala ya tabbata ga dukkan abin da wuta ya kona shi. Kenan kaga kaman wancan karfatan da aka ci kenan ko. Sannan Ummul Mu'minina da Abu Huraira sun ruwaito wani hadisi kuma sun jingina shi ga manzon Allah. Sun ce manzon Allah ya ce tawadda'u mimma massathu an-nar, ku yi alola daga abin da wuta ta ƙona. Allah. Sannan wani sahabi, Imam Muslim ya ƙara waito mana, ya zo ya ce ya Rasulullah, a atawadda min lahmil ganam, shin zan yi alola din na ci naman akuya? Manzo Allah sai ce mishi mene? Tawadda in shi, in ka so kai. Sai ya dawo ya ce ya Rasulullah, atawadda'u min luhumil ibl, bana yi alwala dan naman? Manzo Allah ya ce mishi na'am, tawadda'u min luhumil ibl, kwa yi alola don kun ci naman raƙumi. Allah, wannan hadisai guda uku ga sahabbai sun ruwaito irin wannan. To yaya za mu yi mu daidaita wannan abin? Masu malamai suka ce a abin da ya faru wannan shine farkon abin da ya fara zuwa. Watan in ya an yi alola, in an ci naman irin wannan akan canza alola. Duk abin da wuta ta ƙona shi akan canza alola don shi. Sai dai daga baya aka samu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daina yin mishi alola. Kaga fuska ta ɗaya kenan. Wasu malamai malaman hadisi suka ce ba haka ba ne. Abin da ake nufi da wancan tawadda din da manzon Allah yake nufi, bi ma'ana ka sai ka kuskura bakinka ka wanke hannunka. Shi ake nufi, kuskura baki ka wanke hannu idan ka ci wa'innan, ba ana nufin ka canza alola ba ne. Ina fatan an fahimta. To amma min fiqhun Imam Muslim zaka iya fahimta da ya zo sai ya jera wa'incan hadisan da suke cewa ayi alola don an ci abin da wuta ta kona. Amma daga ƙarke sai ya kawo mana wani hadisi wanda Jabirul Ansari ya ruwaito shi ma cewa yayi kana akhiru al-amri rasuli sallallahu alaihi wa sallam an taraka al-wudu'a mimma masathu an-nar. Manzo Allah ƙarken abin da yayi a duniya shine ya daina yin alola ga abin da duk wuta ta kona shi. Kenan ko da ko watan wannan abin da aka yi ɗin nan ko da bayi da maiko, in dai wuta ta kona shi, watan kenan manzon Allah yayi amfani da shi kamar yadda yayi amfani da naman karfata, yayi amfani da wannan ya ci nama gashi kuma bai canza alola ba. Ina fatan an fahimta. Kun ga yanda magabata suke yi haɗa ma'anan hadisi. Duka hadisin sun inganta, duk da malamai suna da saɓani sosai. Allah, Imamu Khattabi Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma da ya tashi sai ya ce a'a, ai wannan hadisin na Amul Khaybar ya nuna cewa wa'incan shi sai ya bi wata hanya sai ya ce hadisan ne ta goge wancan. Sai ya ce wannan hadisin Khaybar shi ne ya goge wa'incan hadisan da Ummul Mu'minin Aisha ta ruwaito da Abu Hurairah da Jabir al-Ansari akan cewa ana yin alola ga abin da wuta ta kona. Yace domin me? Ai Abu Hurairah kan shi da ya zo da Abu Hurairah da suka ruwaito sun ruwaito wannan shine ya zo daga ƙarshe, su ko nasu ya zo daga farko ne. An fahimta? Ba a gane yadda nake nufi ba. Hadisai uku da suka zo suka ce duk wanda ya ci abin da wuta ta ƙona su suka fara zuwa a farko. Hadisin da ya zo ya ce manzon Allah in ya ci irin wa'annan bai canza alola, shi ya zo a ƙarke. To kaga wanda ya zo a ƙarke shi zai goge hukuncin wanda ya zo a farko. Shi haka Imamul Khattabi ya fahimta. Sai ya ce wannan shine nasikh.
Amma wa'incan mansuhi ne. An fahimta? Ibn Hajar al-Asqalani, amirul mu'minin fil hadith, ya ce la, ya buga tebur ya ce a'a. Yace dalili kuwa Abu Huraira bai zo ya zauna da manzon Allah ba sai bayan Khaibar. Khaibar kuma an yi ta da shekara 7 ne. Ya aka yi ya ruwaito wancan hadisin in haka ne? Ba ku fahimce ni ba. Abu Huraira yana ɗaya daga cikin wanda ya ruwaito cewa in an ci abin da wuta ta ƙona sai an canza alola. To kai Imamu Khattabi ka ce wannan hadisin shine ya goge wa'incan hadisan. To ga ɗaya daga cikin wanda ya ruwaito wa'incan hadisan, shi bai zo ya zauna gaban manzon Allah ba ma sai bayan an dawo wannan yaƙin da kake cewa ita ta goge, sannan ya zo ya zauna da manzon Allah. Ya za a yi to ya ruwaito wancan hadisin kuma? An gane abin da nake nufi kuwa? Yace sannan kuma in kaga ya tsaima da wannan hujja, ya tsaye da shi kenan. Yace kaga ba zai yiwu ba haka. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce sannan abu na biyu, har bayan wafatin Annabi Muhammad, Abu Huraira fatawan shi idan duk wanda ya ci abin da wuta ta kona yana da alola sai ya canza alola. Yace ya za a yi to haka ya yiwu? Don haka maganan ka fihi nazar, ba zai yiwu ba a haka. Abin da ya bi hadisin nan, hikiman fiqhun Imamu Muslim shine ya bi, saboda shi da ya zo babin sai ya kawo su gaba ɗaya. Da ya zo a ƙarke sai ya ɗauko hadisin Jabirul Ansari da yake ƙarshen aikin Sayyidina Rasulullahi a rayuwar shi na duniya shine ya daina yin alola ga dukkan abin da wuta ta ƙona shi. Kenan kaga ya rufe ƙofa. In muka ɗauki wannan sai mu ce oke, watan ƙarshen ai rayuwar Sayyidina Rasulullahi dai shine baya yin ma wannan alola. Don haka kuma in abin da ake ɗauka, idan aka samu hukunci biyu, yayi a farko yayi a ƙarshe, na ƙarshe ya saba da na farko, to na ƙarshen rayuwar shi ake ɗauka. Ƙa'idan malaman usuli kenan. To kaga nan za mu ɗauki wannan kenan. Shi yasa Imamu Malik da ya zo da kyakkyawan gwalagwalan tunanin nan nashi, sai ya ɗauko mana wannan kawai sai ya mana babi da shi. Bi ma'ana na hutashe ku daga sabanin, ga wannan kawai ku ɗauke shi ku tafi. Ina fatan an fahimta, an gane? To wannan haka a imma suke yi su daidaita al'amura. Shi yasa ba ka yin shari'a karan tsaye sai ka tsaya ka duba me magabata suke cewa. Galiban nukan so in kawo me wasu malaman suka ce, masu kutubul hadith da shauransu, domin mu daidaita nassu, ka san yadda ake fahimtar nassu. Ba mujarradin kawai ka gan shi a nan ka ɗauka ka ce ai shine kaɗai a musulunci ba, a'a. Mun mutu a baya lokacin da Imam Malik aka ce mar ya yarda a rataye muwatsa a jikin Ka'aba, duk duniyar musulunci da shi za a yi hukunci. Ya ce a'a, ban yarda ba, saboda tsoron Allah. Ya ce na ɗauki ilimi a wajen mutanen Madina ne, sahabban manzon Allah sun shiga Iraki, sun je Busra, sun je Misra, sun je ina ne, ya zan yi da ilimomin su wancan saboda nawa a ce an rufe? Ya ce ban yarda ba. Kaga tsoron Allah, ga aiki ga tsoron Allah, nan ne kake gane wilaya. An ina fata an fahimta. Amma da irin da ya zo a irin zamanin mu ne fa, kaga ya ce ai tuntuni ma ya kamata a buga wannan. A gani saboda mene a samu suna su ko ba wannan ba ne, yardan Allah suke nema. Shi yasa sai kaga Allah ya ma rayuwan albarka, duk abin da suka bari Allah ya mishi albarka. Yanzu da barin Imam Malik duniya shekara nawa? Yi mun lissafi. An haife shi hijira na da shekara 93, ya rasu a mafi ingancin tarihi shekara 179. Yau hijira na da shekara 1439, shekara nawa? Sama da 1300 sai ka samu. Amma kalli yadda muke bauta ma Allah, muna jin daɗi yadda ka san ga Malik a gabanmu. To aiki na alkhairi shine kadai ke wanzar da mutum irin wannan. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki a duk inda kake, kakka yadda ka zama mutumin banza. Tarihi kai ka jujin tarihi za a kai ka, amma kai ƙoƙari ka zama mutumi na ƙwarai, bawan Allah mai kulawa da musulunci, ka kuma riƙe imanin ka daram. In ba ka yi wasa ba, wallahi za ka kana raye gashi da ka zama musulmi amma imanin alfanci. To ya kamata mu kula da shi, mu kula da shi. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malikin an Muhammad ibn al-Munkadir an Safwan ibn Sulaym annahuma akhbarahu an Muhammad ibn Ibrahim an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith التيمي عن ربيعة بن عبد الله بن حدير أنه تعشى مع عمر بن الخطاب Ko thumma salla wa lam yatawadda. To Imamu Yahya ya ruwaito mana wannan hadisi ga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito mana ga wane? Muhammad ibn Munkadir. Muhammad ibn Munkadir, subhanallah, aya min ayatillah. Shi wannan mutumin watan Allah ya sanya ma rayuwar shi albarka. Ya ruwaito ɗaya dai, bari dai ka ji gwarazan malaman shi. Na farko Abu Huraira, ya ga Abdullahi Ibn Umar yayi karatu gaban shi, ya ga Abdullahi ibn Mas'ud yayi karatu gaban shi, ya ga Ummul Mu'minin Aisha yayi karatu gabanta. Sahabbai da aka dinga kirgawa, ya ga Anas bin Malik sai da ya karatu a gaban sahabbai guda takwas kwarara, wasu ma da idansu sun ga Jibrila, a idansu Qur'ani ke sauka. Ka ji wannan. Sannan bari ka ji almajiran shi algafsu mala, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Sufyan Sauri, Sufyan ibn Uyayna, da wasu gwarazan malaman hadisi na duniya gaba ɗaya a wajen shi suka ɗauka. Bal har da hujjatul Islam Imamu Zuhuri, wanda Imamu Malik yake sallamawa a kai shi. Me Ibn Ya'in, babban bijimin malami likitan hadisi, da ya zo kan shi ya ce sika ne wannan, layu ta kallam a kan shi, in aka faɗe shi shiru ake yi. Ibn Sa'ad mai tabaqat ya zo ya ce shi wannan Imam, shi wannan Muhammad ibn Munkadir, ya ce aya min ayatillah, ya ce yana daga cikin abin ban al'ajabin shi yawan sahabban da ya karatu a gabansu, da yawan malaman hadisi a qatabul hadisi da agwa gaba ɗaya sun tattaru a almajiran shi. Ya ce baitan haka salihi ne bawan Allah, waliyan Allah ma kewaye shi suke. Muhammad ibn Munkadir ya ishe shi a ce Imamu Malik almajirin shi, bal Imamu Zuhuri gaba ɗaya, Imamu Zuhuri gaba ɗaya a ce almajirin shi wanda ya ga sahabbai. Wata rana Imamu Malik, bari ka ji yanda ake muridi na gaskiya sadiki tsakanin shi da shehi. Imamu Malik ya ce idan na yi mas'ala na yi in fahimce ta na kasa fahimtar ta, ya ce in na buga alola kawai sai in je in samu malami na. Ya ce in na kalli huskan Muhammad ibn Munkadir in na koma, ya ce kawai sai in ji Allah ya ilhami mas'alan an warware ta. Fuskan shi kawai in ya kalla. Ah Allah, ba yanzu nan muka wuce wani daga cikin magabata ba, Imamu Ahmad, shi da ake jingina duk wanda ya ɗauko tashaddud ɗin shi, yayyayyayyayya gutsura wando ya tara gemu ya ƙarar da shi musulunci kawai a wa'annan ya tsayar da su, sai ya ce maka ai Imamu Ahmad ya ce. Ibn Taymiyyah duk wannan duduman shi zai ce maka shi mazaban Hanbaliya ne. To Imamu Ahmad me ya ce akan shi? Ya ce faɗin shi ma ka faɗi sunan shi kawai Allah yakan saukar da ruwan sama. Ko ba haka muka wuto ba? To kaga irin wa'annan yanda suke kallon bayin Allah, jimin ba irin su Imamu Ahmad, amma yanda suke kallon waliyai. Ga kuma yanda Imamu, kaga wani nau'i na tawassuli ma da Imam Malik ya nuna mana, ka je ka kalli huskan bawan Allah kai tawassuli da wannan akan Allah ya maka kaza. Ya kamata mu san kiman bayin Allah. Amma bayin Allah menene? Mustaqimuna ala shar, wanda suka daidaita akan shari'a, ga addini da aiki da addini, ga tsoron Allah. Idan muka same shi mai yawan addini ne amma babu tsoron Allah, ba za mu karɓi addini a hannun shi ba. Amma ga yawan tsoron Allah amma kuma ba ilimin addini, sai mu ce yi mana addu'a, ba sai mun karɓi addini a gunka. Dole sai an haɗa guda biyu, domin akan wannan ne Allah ya ce mishi, Allah ya ce masa inna rasulillahi fastaqim kama umir. Manzo Allah ya ce a wani asar da ake ruwaitowa, duk da akwai maganganu akan shi, yakan ce shayyabat li suratul Hud wa akhawaiha. Wane ne akhawaiha? Idza shamsu kuwirat. Yace da Allah ya ce mun fastaqim kama umir, ka daidaita ya Rasulullah. Manzo Allah ake matsawa. Ka gani? To ashe dole ne mizanin waliyi sadiki ya hada wa'annan guda biyu. Idan ka ga ɗaya ba ɗaya, to koma da baya. In ba za ka ɗauka ba, to gaba da shi kawai, ƙara gaba abinka. Amma in ka ce a'a sai ka ɗauka, to wallahi za a ɗaukari kuwa da kunamai. Ina fatan an fahimta. A to Allah ya sa mun dace. Wannan shine Muhammad ibn Munkadir. Na'am. An Safwan ibn Sulaim annahuma akhbarahu. Safwan ibn Sulaim sun bashi labari min an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi. Sun karɓo sun kuma sun ji daga wannan Ibrahim ibn al-Harith wanda muka wuto tarihin shi ma a baya. An Rabi'at ibn Abdullah ibn al-Hudayr, shi ma ya karɓo daga Rabi'a dan Abdullah ibn Hudayr. Wannan yana daga cikin Danganta yana daga cikin kakannin shi Muhammad bin Munkadir. Annahu ta'asha ma'a Umar ibn Khattab. Shi ta'asha al'asha, Larabawa suna da komi nasu. Kaga su abincin safe, Bature ya kira shi ya ce mishi breakfast, su kuma sai su ce mishi mene? Alghada. Kalli shi sai da ya haɗa kalma biyu sannan abin ya ba da ma'ana. Breakfast, karyawar farko. Amma su ne suke kiran shi algada. Kaga kima na lugha, lugan Arabiya a nan ausa min lugan Ingiliziya. Shi kawai algada, wannan al-iftar ya kira shi, shine karyawan safe. Shi kuma na rana fa, Bature ya ce mishi mene? Lunch. Shi kuma ba Larabe ya kira shi mene? Algada. Ina fatan an fahimta. Sannan na dare shi kuma me ya ce mishi mene? Dinner. Shi kuma ce mishi mene? Al'asha. Shi yasa wani asar yake cewa al'asha'i qabla al-isha'i. In an kawo abinci kula ku yi sallar isha, to ku fara da abinci kafin sallar isha. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan kenan. Shi wannan sun ci abinci ne na dare tare da Umar bin Khattab. Ta'asha ma'a Umar bin Khattab, ya ci abinci tare da Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yadda. Thumma salla wa lam yatawadda. Sai ga Imam Sayyidina Umar ya tashi kawai yayi sallah bai canza alula ba. Kenan Sayyidina Umar shi ma ya tafi akan ƙarshen abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Ina fatan an fahimta. To ina ganin nan za mu dakata saboda lokaci, sai dai inda ɗan tambayoyi mu amsa mu kuma kowa. Ka zo da shi? To ɗan karanta wani lokaci. Akwai tambayoyi da aka karanta mana wai a goron sallah, mu karanta ko guda biyu daga ciki sai mu yi wannan.
Ina cewa malam, ni ne na auri. Malam, ni ne na auri wani mutum, sai daga baya na gane sana'arsa da yake yi haramun ne, ma'ana da haramun ke ciyar da ni. To malam, yaya ya kamata na yi?
Wannan tana magana ne ta auri wani mutumi, sai kasance sai daga baya ta fahimci abin da yake ciyar da ita na sana'a watan abubuwa ne na haram, da kaddara dafan giya ne ko wani abu ne ko menene. To wannan bai ɓata aurenta ba, bai zai sa ta ce za ta ɓata aurenta ba, a'a, ta yi haƙuri da shi, ta zauna tare da shi. Shi ɗin abin da ya kamata ta yi mishi nasiha, ta yi mishi addu'a akan Allah ya bashi mafita, kuma ta nuna mishi haramcinsa. Domin idan ya shafi haramun ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk jikin da ya ci ya koshi ya kumbura da wannan kayan haram, to wannan wutan jahannama shi yafi dacewa da shi. To ya kamata ta yi mishi nasiha ne, Allah ya canza mishi, Allah ya bashi wanda ya fi wannan alfarman sayyidina Rasulullah.
Assalamu alaikum. Malam, dan Allah ina tambaya akan matan da ta yi aure, kafin su haɗu da mijinta sai ya rasu. Shin za ta yi idda kuma ta gaje shi?
Mace sai mijinta ya aure ta, sai ya zama da kafin ta tare a samu fiyo aure sai ta rasu. Ai bi mujarradi an ce an samar da aure, ai ta ci nisfu sadaq. Idan ko ka kaddara an kai ta ɗakin ta ne ba aka riga aka samu sakin labule, wannan maganar sadaki ta riga ta ci shi. Sannan kuma in ya mutu a wannan lokacin, malamai sun kai sun dawo akan cewa za ta yi gadon shi, saboda matsayinta na shari'a ta gaje shi. Yawwa, kuma Alqur'ani ya nuna mana yadda gadon yake. Idan da ɗa a tsakaninsu za ta ci mene? Za ta ci sumuni. Idan ba ɗa da a cikinsu kuma sai ta ci gadon da wanda in babu ɗa za ta ci. Ina fatan an fahimta. Yawwa, walakum nisfu mimma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma taraka. Ina fatan an fahimta. To wannan abin da ya kamata za ta yi kenan. Amma idan da za a kaddara misali ka wasa matsala, sai ya zama na shine yana aure da ita, sai ya rubuta mata saki, ya sake ta, ko da sakin da ba dawowa, yana jinya, sai ya zama ya sake ta tana cikin mishi idda, ba ta riga ta fita iddan ba, in sauran kwana 2 ne sai aka ce ya rasu. To ka san a shari'a za ta dawo sai ta ci gadon shi, saboda tana cikin iddan shi ne. Isma na aure tana yana da alaka da shi tsakanin su da shi. Don haka ko shauran kwana 2 ne sai ta dawo. Amma da ta gama iddan a jiya ko shekaran jiya sai yau ya rasu, shikenan Wannan gado ya mata fauti. Ina fatan an fahimta. Allah ya dace da mu.
Shi a sallah an ana yi, akwai zaman da shari'a ta ce a yi ko a yadda mutum ya so ya zama?
To kaman zama wajen tahiya ko to a zaman sallah akwai fahimtar malamai, sannan amma akwai riwaya a cikin Bukhari. A mazhaban Imamu Malik, yanda hadisan da suka ruwaito, mutum ya zauna ne duk zama idan ka zauna ka zauna da kafanka haka. Shi yasa malamai idan ka duba mudawwana zai ce maka ko wannan nan gefen kafanka ka kafa su haka, bi ma'ana ka kafa su haka, ka yi haka da su, ko kuma ka shimfiɗa a wajen mai risala, duka ɗaya ne. Ina fatan an fahimta, ka zauna haka, mutum ya zauna kamar yanda na zauna. Shi ne fahimtar mazhaban Imam Malik a kan wasu goyi da suka zo. To amma akwai hadisai wanda suka zo a cikin sahihai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance sallah mai raka'a huɗu, idan ya zo tahiyan farko yana shimfiɗa kafan hagun shi ne wannan, sai ya zauna a kanta haka tahiya, sai ya zauna akan wannan. Ina fatan an fahimta, yana daga cikin sunna. Amma idan ya zo tahiya ta ƙarshe haka yake yi, sai a koma kamar yadda mazhaban Imam Malik suka faɗa. Domin shi a mazhaban Imam Malik zama ma akan kafan makaruhi ne. Ina fatan an fahimta. Amma wancan ahadisin da suka zo ba a mazhaban Imam Malik ba, ya tabbata manzon Allah a raka'a biyun farko, kamar ka ɗauka sallar magariba ko sallar isha ko sallar asur ko sallar la'asar, to shimfiɗa kafan hagu yake yi, sai ya zauna a nan a kanta haka, sannan sai ya tahiya. Amma raka'a tahiya ta ƙarshe zama yake yi daram watan a ƙasa, sai ya tahiya. Wannan ya tabbata babu iskali akan shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Duk mutum ya ce zai yi haka babu laifi. Ina fatan an fahimta. To sai wani hadisi kuma ya zo, Imamu Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya ce manzon Allah ya yi wani abu wanda ake ce mishi al-iqa'u haka. Yayi sallah, mun gan shi yayi sallah haka, bayan yayi sai muka ga ya zauna a nan a kan nan haka. To wasu malaman sai suka yi ma wannan hadisin fahimta da tawili, suka ce zai iya yiwa a lokacin akwai kunci na waje, kunci na waje zai iya sa duk mutum ya yi haka saboda kunci, misali sahun an cika, sai ya sa sai ya zauna akan diga-digan shi haka babu komi, kaga sai mu ce ya samu wancan sunna. Ina fatan an fahimta. Wasu malaman kuma suka ce to amma duk da wannan riwayan ya inganta wanda sai na Ali rawaito, sai dai manzon Allah ya fi yin wancan wanda yake cikin Bukhari, wanda in ka lura da hadisin ya hada abin da mazhaban Imam Malik suka ruwaito da hadisan da suka dogara da shi da kuma ƙarin wancan, ya fi yawan yin wancan. Amma in hali ya same ka, ka iya ɗaukan wancan hadisin da Sayyidina Ali ya ruwaito, shi ma kai ba laifi ba ne. Ina fatan an fahimta. Shi yasa saboda adala, duban irin yadda malamai suke duban matsala, ka duba matsalar mazhaban Imam Malik sai ba su ce haramun ba, ba su ce yana ɓata sallah ba, sai suka ce makaruhi, watan kayi abin da ba a so ba, an so ka kai kaza ne. Kaga ba su ce haramun ba saboda lura da shari'a. Ina fatan an fahimta. To don haka in mutum yayi wannan babu laifi. Ina fatan an fahimta. Akwai
Miji ne da mata ma'aurata guda biyu, sai suka daɗe ba su haihu ba, sai suka je wurin likita. Sai likitan ya ba su shawara da aka ɗibi maniyyin mijin da na matan, aka samu wata aka zuba mata za ta haihuwa. To sai aka samu wata aka yarjejeniya, aka ɗibi maniyyin miji da matan, aka samu wannan aka yi tsada da ita ta yi rainon wannan ciki har ta haihu. To shi wannan ɗan menene hukuncin shi?
Isti'jarur rahim ya bayyana ne ya faru a ƙasashen, daga ƙasashen Turawa aka fara samun shi. Miji ne da mata suka yi aure, suka nemi haihuwa, Allah sai bai ba su ba. Sai wani ƙwararren likita ya ce musu za a iya samun haihuwa amma ba a mahaifanta ba. Sai a ɗiba maniyin namijin, a ɗiba maniyin na macen, sai a samu wace mace da take haihuwa sai a zuba a mahaifanta, sai mahaifan ya tare nan wannan har sai in ya haifi ya zama ɗa, in an haife shi sai su karɓi abinsu. Turawa suna haka. To da zai kasance a musulunci ya yake? Saɓani ne mai girma a wajen malaman Azhar, Allah ya ƙara musu yarda. Mafi yawancin su sun ce wannan haramun, bai halasta ba, istijarur rahim, watan hayan ɗaukan hayan mahaifa bai halasta a musulunci ba. Suka ce dalili kuwa Abin da zaka lura da shi, shin yanzu wannan yaron uwan shi da ta haife shi zai gada ko wannan uwan nashi da aka ɗiba maniyin ta aka kai? Ina fatan an fahimta. Shin ya zai yi? Kuma idan ya je watan can ta haife shi, sai ya zamana a kaddar a shari'a sai wannan Allah ya kawo mata haihuwa sai ta haifi ya, sai shi wancan ɗan da aka kai wani shi can sai ya taso sai ya ce ya ga ƴar wannan yana so, zai aure ta ko ba zai aure ta ba? Yaya? Ba in ka ce uwan shi ne, ta ina ta haife shi ne? Ba ta haife shi ba, shi ga uwan shi can sa. To kuma in an ce wancan ne uwan shi, maniyin ta ce ba nata ba ce, ta wane ne? Ta wancan matan ne. Ya za a yi ai wannan? Ina fata an fahimta. Kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin irin su babban malami Albayyumi, babban kabirul failasuf da wasu mu'asirun suke ganin a iya yi a hali na ittira, watan hali na wani yanayi in ya kasance haka. Misali a irin ƙasashen mai na sunan shi musulman da ke rayuwa a can irin wa'innan ƙasashen. Amma mu nan ma malam alga malam na cikin ma wanda miji da matan da in muna ƙoƙarin ma a iya cire shi ne ya zama lafiya, a iya karɓan haihuwan lafiya lau, shi muke karɓa in muke mai kwata, ka fahimta? Amma ni na fi karkata da wanda suka yi fatawan haramcin shi, saboda abin zai zamo akwai tala'u, akwai rudani, akwai shigan nasab cikin nasab. Kuma ai din hana shigan nasab cikin nasab yasa aka haramta zina. In ba haka ba, menene illan da yasa aka haramta zina? Abu ne yana so tana so suka je suka yi aure, ma yana so tana so suka je suka yi, amma menene ikhtilafun nasab? Idan wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, Shafi'u zai iya cewa dan shi ne, wannan zai iya cewa nashi ne, wannan zai iya cewa, kaga an shigar da zuriyar wani cikin wani, to kuma haramun ne a musulunci. Shine illan da yasa aka haramta zina. Ina fatan an bayyana. Duk in ba haka ba sai society zai a wayi ɗan lalatattun ƴan ƴaƴa wanda ba su zama ƴaƴan kirki ba. Mu a mazhaban Imam Malik dan zina baya limanci, alaga baya mana jam'i, baya jagoranci, baya kaza. To kuma su za su fi yawa a cikin. To ya kake tunani? Ga su sun yi karatu, haka nan dai za ku yi ta naɗa limaman, sai liman sai dai ka san ba a faɗin. Ina ba ta fahimta. To kaga musulunci sai ya hana saboda a samu tsafta, aka ce a aure kawai. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace, Allah ya dace da mu alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.